بسم الله الرحمن الرحيم. ومغانم كثيرة ياخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله da wannan yammaci na Talata 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 13 ga watan 4 na miladiya 2021, cikin inda muke zaunawa a wannan jilsa, a wannan halka, a wannan zawiya, a wannan unguwa ta Tudun Wada mai albarka, a cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk inda suke a shafin isar da saƙon manzon Allah, shafin sadar da zumunta, shafin Facebook na Shura TV ta Ɗariƙa Tijaniya ko M Aminu Mai Diwani TV, ko kuma wanda suke tarawa a YouTube Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko kuma wanda suke samun waɗannan karatuttuka a dandalai na isar da saƙon manzon Allah na WhatsApp ko YouTube da dukkan da Telegram da dukkanin sauran dandalai waɗanda suke samun waɗannan saƙonni. Allah ya haɗa mu a guri ɗaya, a gari ɗaya, zamani ne na wato al'umma manzon Allah suna guri guda. Kuma kafin mu ci gaba, akwai wasu mutane da suka nemi za su dinga sa karatutukanmu a rediyo a ƙasashen duniya, sun nemi izini ɗazu. To saboda haka ba ma iya su ba, duk waɗanda suka nemi izini mun ba su izini malala, don haka ba haka muka ba su amsa. Duk wani wanda ya ga zai iya ɗaukar nauyi ya nashar wannan abu a gidajen rediyo a duk ƙasar da yake, mun ba shi izini daga yanzu, ba ma sai an sake tambaya ba. Muna cikin wannan sura ta Suratul Fatahi, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana muminai da suka yi hannu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yarda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina. Hakika Allah ya yarda da mu'minai tintini, idhi bai'unaka, tunda suka yi hannu da kai ya Rasulullah, ta shajara ƙarƙashin bishiyar nan, fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, min as-sidqi wal wafa'i, na daga gaskiya da cika alƙawari. Muminai ne na gaskiya kuma sun cika ma alƙawari. Allah ya san zuciyarsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa anzala sakinata alaihim, Allah sai ya saukar da natsuwa gare su, wa athabahum fatahan qariban, kuma Allah ya saka musu da fatahi na kusa. Wannan fatahi na kusa shine yaƙin Khaibara, wanda bayan sulhu Hudaybiya da aka yi, wannan sulhu da mushrikan Makka suke ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai shiga garin su lafiya lafiya ba, sai dai ya koma ya dawo, annabi duk ya karɓa. Duk waɗannan sharɗa da aka yi na zalunci a zahiri annabi ya karɓa, amma a ƙarshe sai zama alhairi ga mu'minai. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga sulhu Hudaybiya, Allah Tabaraka wa ta'ala sai masa izini ya tafi Khaibara. Khaibaran nan annabi sallallahu alaihi wasallama da aka je, mun ji karatu a jiya da ya gabata, ya baiwa Sayyidina Abubakar tuta a hannunsa, ba samu nasara ba. Ya baiwa Sayyidina Umar tuta a hannunsa, ba samu nasara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa gobe zan miƙa wannan tuta ga wani mutum gwarzo ne, masoyin Allah ne, masoyin manzan Allah ne, kuma manzan Allah yana son sa, Allah yana son sa. Sahabbai dukkansu suke yin murna, ina ma su ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu wannan kirari. Ashe wannan tuta dai ta Sayyidina Ali ce. Sayyidina Ali aka waye gari yana ciwon ido, manzo Allah ya masa tofi, idan ya warke. Sayyidina Ali ya je da izinin Allah ya samu buɗe wannan gari.
Kamar yadda muka karanta, sun yi mubaraza da ɗan uwan Marhabu, kafin ka ce meye wannan ya aika shi inda ba a dawowa. Shi Marhabu ya fito ya kirari, ya yi wa kansa kirari, yana game wa kansa kirari, Sayyidina Ali shi ma ya kirari. Aka buga, aka buga, sai ya kawo sara ga Sayyidina Aliyu. Sayyidina Ali ya kai garkuwarsa ya kare, ya sari garkuwar Sayyidina Ali ya karya ta. Sayyidina Ali ya jijjige kyauran garin da mutum takwas sun kasa murgina shi, da Sayyidina Ali ya jefar da kyauran bayan ya gama aiki da shi. Amma mutum 40 sun kasa ɗaukansa. Murginawa mutum takwas sun kasa, amma ɗauka kam mutum 40 sun kasa ɗaukansa. Haka hadisai suka zo akan haka. Wannan kuwa ce ilahiyya, ƙarfi ne na Ubangiji da Allah ya ba Sayyidina Aliyu. Wannan karatu bayan an ci nasara a ainihin wato Hudaybiya, wato Khaibara, an samu ganimomi da yawa, sahabbai sun samu ganima da yawa a wannan Khaibara ɗin. To shine inda karatunmu ya gabata a jiya, suka dawo cikin yardar Allah cikin samun nasara. Sai Sheikhul Islami wa Sa'adatul Anami ya ce, "Hadhihi bai'atu Ridwan." Wannan ita ake kira bai'atu Ridwan, wato cappa ta yardar Allah. Allah ya yarda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allahu la yarda anil abdi illa idha radiya al abdu anhu. Allah baya yarda ga bawa sai in bawan ya yarda da Allah. Ridal abdi anillah, yaya bawa zai yarda da Allah? Yanda abin yake, an yarda bi qada'ihi, bawa yarda da hukunce-hukuncen Allah, bawa yarda duk abin da Allah ya daidai ne. Abin da ake so bawa ya sallama wa Allah duk inda ta juya. Ita halara Allah tana yarda da bawa ne idan bawa ya yarda da Allah. A hakamika ridai wa bi iqradi kenan. Duk hukunce-hukuncen Ubangiji ya zama ka yarda, to shikenan Allah sai ya yarda da kai. Bawa ya sallama wa Allah lamarinsa gaba ɗaya, to shikenan Allah sai ya yarda da bawa, Allah ya gafarta wa bawa zanubansa kuma ya shigar da shi aljanna. Wannan shine nassin a nan. Allah ya yarda da dukkanin waɗanda suka je suka yi cappa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen nan 300,000 ko 400,000 ko ƙarshen lissafi 500,000. Fa alima Allah, Allah ya san ma fi qulubihim, abin da ke cikin zukatansu, min as-sidqi wal wafa'i, na daga gaskiya da kuma cika alƙawari. Fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da nutsuwa gare su, wa azabahum fatahan qariba, kuma ya ba su fatahi na kurkusa, shine fatahin Khaybara. Huwa fatahu Khaybara ba'da insirafihim min al-Hudaybiyya, shine fatahi na Khaybara bayan dawowarsu daga Hudaybiyya. Wa maghanima, kuma Allah ya ba su ganimomi, ba ganimatu ba, ghanaima ko kuma maghanima, wato ganimomi da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama kasiratan, ganimomi masu yawa. Wajadu kasiran min al-ghanaimi, sun samu da yawa daga ganimomi fi husuni Khaybara, a wannan garuruwa na Khaybara, la siyaman nafaqatu, musamman ma kayan abinci, allati kanat taqillu indahum, wanda a lokacin kayan abinci yayi karanci ga sahabbai. Ya akhudunaha, sai gashi sahabban Annabi alaihi salatu wassalam suna tattaro waɗannan ganimomi domin nasu ne. Allah ya ba su nasara. Daman bayan wuya sai daɗi. Wa sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Yana cewa idza talabta matlaban adimta fadairuhu yadri wa ma daraita. Idan ka nemi abu baka samu ba, to ka yi haƙuri, cutarwar wannan abun Allah shi ya sani. Yana cewa wato la tata'allaman idza ra'aita izayatal khalqi lidha khuliqta ajral aza minhum li alla tarkana ilaihim bal lil ilahi farkana. Duk lokacin da ya ga cutarwa halitta, kar ka kalli halitta, ka kalli mai halitta din. Ya can yake cewa wa in bulita bishtidadin wa shurur fasbir sayati kan firajun wa surur. Fa kullu laylin ba'dahu naharu, fa kullu usrin ba'dahu yusaru, bal kullu usrin ba'dahu yusrani, kama ata an Ahmad al-Adnani. Idza alimta za takunu radiyan hukumal ilahi kulla waqtin baqiya. Law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalqai shurura dahikan insanu. Wato duk lokacin da kaga matsi, to sauƙi zai zo. Bari ma duk matsi ɗaya, sauƙi biyu ne yake zuwa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Saboda fassara alam nashara, Allah ta yi Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Yusur yusur guda biyu ne, amma usur guda ɗaya ne saboda ya zo mu'arrafi. Saboda haka sahabbai da aka jarrabe su a Hudaybiya, sai gashi a ƙarshe kuma sun samu ganima, sun samu nasara. To haka ake kiran al'ummar musulmai su kalli rayuwar sayyidina Rasulullah. Duk abin da ya zo ma ka yi haƙuri, ka fawwala wa Allah, za ka ga nasara a gaba in dai ka yi haƙuri. Shi haƙuri bai taɓa tafiya a babu ba. Matuƙar ka yi haƙuri sai ka ga nasara. Wannan shine abin da ake so musulmi mumini ya kalli rayuwar manzo Allah. Ai Ahzabu ta gaya mana tintini, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. To a nan ake so a kalli rayuwar manzo Allah tare da sahabbansa. Gashi Allah ya ce sun samu ma ganimomi a kasira. Abin ko da za a ce a gurin Allah mai yawa ne, lalle ko mai yawa ne. Allah ya ambaci wannan ganima ta Khaibara mai yawa, kuma haka ne. La siyama annafaqatu allati kanat taqillu indahu ya'khuzunaha, suna karɓi, suna ɗebo ta. Wa kana Allah, Ubangiji ya tabbata bai gushe ba, azizan, mabuwayi ne, hakiman, gwani ne. Sai wato azizu a nan, Allah yana da ikon da ko da yaƙin za a yi sai ya turo mala'ika, ko kuma ma ya ce duk kafirai su mutu. Yana da ikon haka. Azizu ne ai, shine fasara azizu din. Azizu, Allah yana da ƙarfin da ikon da zai ce kafirai gaba ɗaya su mutu. Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut wa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Allah ka mana wannan. To saboda haka azizu ne, wannan fasara azizu din kenan. Yana da ikon da yanzu za a yi aikin gama ya gama, amma hakiman, hakimi ne, sai fitar da abin ta tsari na bisadul hikima. A ce sai an je yaƙi, sai an fafata, saboda a gane munafiki, saboda a gane mai imani, saboda a gane waɗanda sai an samu ganima zai ce tasa ce, ko a rigima akan ganima. Duk wannan yana daga cikin hikimar Allah. Shine muttasifan bidhalika, Allah tabaraka wa ta'ala mai siffantuwa ne da haka. Allah ya ce:
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa'adakumullahu, Allah ya alƙawarta muku maganima. Akwai wasu ganimun ma nan gaba, ganimomi suna nan nan gaba. Wannan somun taɓi akai sunanta, somun taɓi shine Allah ya muku alƙawarin wasu ganimomi kasiratan, masu yawan gaske, ta'khuduna, kuma za ku karɓe su, naku ne, min alfutuhat, na daga buɗe-buɗe. Fa ajjala lakum hadhihi, sai ya fara kawo muku 'yan wannan ganima ta Khaibara wadda ta zama somin taɓi ne, shine ya gaggauta muku baku wannan ganimatu Khaibara. Wa kaffa aydiyan nasi ankum, kuma ya kame hannun kafirai daga su afka muku, fi iyalikum, a cikin iyalanku. Domin a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fita daga Madina a tafi Khaibara ɗin nan, akwai Yahudawa wanda ana kallon za su iya afkawa matan musulmai ko raunanan 'ya'ya na musulmai. To Allah sai ya kame hannun Yahudawa. Lamma arada Rasulu sallallahu alaihi wasallam al-khuruj ila al-Hudaybiyya, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi nufin zai fita Hudaybiyya, awsa ala al-Madinati, sai yayi wasiya akan lamarin Madina. Ya khafu Yahuda, yana ganin Yahudawa, ma'ana yana kallon kamar in ya tafi su ci amana, saboda ba amince musu ake ba, da munafiki da bai Yahude ba abin amincewa ba ne. Saboda haka an yanqudu ahada, yana wato kallon Yahudawa kada su warware alƙawari. Faqadhafa Allahu fi qulubihim ru'ba, Allah sai ya jefa tsoro a cikin zukatan waɗannan Yahudawa. Lam yata'arrabu li'ailatul muslimin, bisu bujuro akan wato matayen musulmai ko ƴaƴansu ko rananansu ba, ba'da hun, bayan tafiyar su manzon Allah. Wali takuna ayatan lil mu'minin, wannan hakan da muka yi saboda hakan ya zama izina ga mu'minai, ya zama aya. Shi duk abin da Allah ya aikata so ake mumini ya tafakkuri, wannan abin ya zama masa aya. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Kowane abu akwai aya wadda bawa in ya tafakkuri zai gane Allah shine ɗaya tal. Saboda haka so ake muminai wannan abin ya zame musu aya, ya zama izina. Wai hadiyakum, sai aka kawo wato muhallin zahir, wato yana ta magana da muminai, sai ya ce kuma yana so ya shiryar da ku siratan mustaqima, tafarki wanda yake tabbataccen tafarki.
Tariqat tawakkuli yana so ya shiryar da ku ne ta farkin dogaro ga Allah, shine Allah tabaraka wa ta'ala, wa tafawid al-amri ilaihi. Allah yana so ya shiryar da ku wato yanda za a fawwala lamari zuwa gare shi. Shi bawa kullum abinda ake so ya fawwala lamari ga Allah. Duk wanda ya fawwala lamarinsa ga Allah, Allah zai isar masa. Shine wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighun amra, qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Mumini idan ya fawwala wa Allah lamarinsa, to zai ga cin nasara. Mumini in ya dogaro ga Allah, zai ga nasara a cikin lamarinsa. Allah ya ba mu dogaro da tawakkali da fawwala lamari zuwa gare shi. Inna Allah tabaraka wa ta'ala a'tahum ghanaima Khaybara. Shaykhul Islam ya ci gaba da bayyana mana cewa Allah ya ba su wato ganimomin Khaybara. Wastafa Rasul sallallahu alaihi wasallama, wastafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Safiyata bintu Huyayyin. To bayan an samu ganimomi, an samu nasara, ya zama an samu wata 'yar sarkin garin ma sunanta Safiya 'yar Akhtab, wanda jagora ne a cikin su mutanen Khaybara. Minal ganima, ta faɗo cikin ganima, wa taqaha wa tazawwajaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ta zabi ya yanta ta ta tafi garin su, ko kuma in ya yanta ta ya aure ta. Tace ka yanta ni ka aure ni. Haka haka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanta ta kuma ya aure ta, wato ba sadakinta yantawar da manzan Allah ya yi mata, amma wannan khususiya ce ta manzan Allah. Shi yasa Shehul Islami anan yace min khasa'is rasul sallallahu alaihi wasallam, ma'anar a yanta mace kuma aure ta, wannan yana daga cikin khasa'isu na rasulullah, wato personality ne na manzan Allah, shi aka baiwa wannan. Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kare da gare shi, yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanta matar da ake kira Safiya, ya sanya yanta wata ya zama sadakinta. Haka Imam Bukhari ya fitar da hadisin a cikin kitabun nikahi, babun nan na sanya yanci ga baiwa ya zama sadakinta, hadisin 560 da 86. Haka Imam Muslim ya fitar da shi a cikin kitabun nikahi, babun nan na fifikon sayyidina Rasulullahi dangane da yanta baiwa kuma ya aure ta, hadisin 2562. Kaji yanda lamarin ya kasance a lamarin ita Sayyida Safiya, daga cikin ummahatul mu'minina take, domin duk wata mace ta manzon Allah ta zama babar kowane mu'mini, inji Allah: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yafi cancanta fiye da mu'mini a karan kansa, kuma matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyayen kowane ainihin mumini ne. Wannan shine abin da Shehul Islam ya kawo nan. Falamma bata tilkal laila, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tare da ita, sai Abu Ayyub al-Ansari ya zo da takobi, sai ya tsaya a ƙofar ɗakin manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya tare da Sayyida Safiya, sai shi Abu Ayyub al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari dai mun sha karanta tarjuma sa anan, sahabun manzon Allah ne, kuma mai masaukin manzon Allah ne, kuma iyayensa da kakanninsa su suka yi bukin ɗin manzan Allah zuwa Madina. Lokacin da Tubba'u na tsakiya ya zo zai wuce da jama'arsa, ya wuce ta Madina, malamansa suka ce kaga gurin nan kuwa guri ne wanda muhajaru nabi akhir zaman, nan gurin shine inda annabin ƙarshen zamani zai yi hijira lokacin da mutanensa suka nemi rayuwarsa. Tubba'u ya ce to aikuwa sai na ba da wasiƙar kirari da yabo a gurin wannan annabi. Tubba'u ya sa aka rubuta takarda ta yabo ta kirari ga manzan Allah. Takardar tana cewa da ya samu annabi a raye da ya taimaka manzan Allah, amma da ya isar da sako ga manzan Allah. Ya ba da wannan ajiyar takarda, sai aka ajiye wannan takarda a unguwar Banin Najjar, unguwar da aka auri kakar manzan Allah ta biyu, Salma matar Hashimu kenan. Shi Hashimu baban Abdul Muttalib mutum ne mai yin fatauci, yakan yi fatauci, yakan zuwa Sham, yakan zuwa Yaman. To duk lokacin da ya tafi Sham sai biya ta Madina. Da ya zo nan Banin Najjar sai ga wata mace da ake kiranta Salma. Wannan Salma ta kayatar da shi, sai nemi zai aure ta. Sai iyayenta suka ce lallai da sharaɗin idan za ka aure ta, sai dai in ka aure ta ta zauna a hannunmu, ko kuma in ta samu juna biyu lokacin da za ta haihu to ya zamana a gabanmu za ta haihu. Kuma haka iyadda. Saboda haka da ya aure ta ta samu juna biyu, sai ya barta a nan Madina ta haifi Abdulmutallib wanda ake kiransa Shaibatul Hamdi. Shi Abdulmutallib shi ya haifi baban manzan Allah. Saboda haka wannan wasiƙa a wannan unguwa Tubba'u ya batta. Kuma abin mamaki sai ya zama wannan wasiƙa A gidan su Abu Ayyub al-Ansari take. Abu Ayyub al-Ansari yana daga jinin waɗanda suka riƙe wannan takarda ta abaiwa manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya hijira daga Makka ya tafi Madina akan taguwa, mutanen Madina suna cewa da manzon Allah, ilaina ilaina ya Rasulullah, ya manzon Allah ka zo mana nan, ka zo mana nan. Ana kama akala taguwarsa, amma annabi abin da yake gaya mutanen Madina, da uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale wannan taguwa, ita abar umarni ce, bata durkusa a ko ina ba sai da ta je wannan unguwa ta kakannin manzan Allah, unguwar Banin Najjar, unguwar su sai da Salma kenan. Ta durkusa a nan a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari ya fito a guje ya ɗebi kayan manzan Allah ya cikin gida. Sahabbai suna bin sa mutanen Madina, annabi ya ce a ƙyale. A nan annabi ya sauka. Kuma yana daga cikin wato karamci da Allah ya yi wa Abu Ayyub al-Ansari, yana daga cikin mahaddata Alqur'ani tun annabi yana rayu. To Abu Ayyub al-Ansari lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da wannan mata Safiya, sai Abu Ayyub al-Ansari ya zare takobi ya zo ya tsaya ƙofar ɗakin bayan gari ya waye. Ya zo yake cewa da manzo Allah, a'a ya Rasulullahi, wannan matar yaƙi fa aka je garin su, kuma 'yar sarki ce, kuma dalilin yaƙin nan an kakkashe mutane a garin su ga 'yan uwanta a ciki, har da jininta wato na kusa da ita duk an kashe su. Kana ganin wannan mata ba za ta yi ma burin burin ba, ka zo ka tare da ita ta ɗau fansa a kanka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dariya kawai. Eh, sai ya dariya, manzo Allah dariya yayi. To saboda an riga an gama da abin da za a gama. To shine abin da Shehul Islam yake so ya gaya mana. Na dan yi so mun tabi ne a cikin abin da Shehul Islam yake so ya kawo, saboda wani lokaci kawo abin sardan ya fi sa mutane su riƙe. Yawwa, to shine abin Shehul Islam yake, falan ma bata tilkan laila ata Abu Ayyub al-Ansari bi sayfihi ila bab khaymat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ƙofar khayman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato khayma kamar daki kenan ko rumfa. Qala lahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma turidu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Ayyub al-Ansari, to kai kuma ya na ganga da takobi, me ka zo yi? Kala sai ya ce, ji'itu li ahrsaka, na zo saboda in gadin ka ne, saboda wannan mata za a ce kawai lokaci guda ka tare da ita, na zo in gadin ka ne. Hazihi mar'a, wannan mace allati indaka wata ta tare da kai, la amanu ba amanu ha alaika, ni ban yadda da ita ba, ni ban yadda ba, kada ka matsala, domin yaƙin ka fa a garin su ya je, kuma duk abin da aka yi aka yi a garin su, kuma wato yaƙin ya hallaka mijinta, ya hallaka danginta gaba ɗaya, kuma ga ta ta kwana tare da kai ya Rasulullahi a haima ɗaya. Saboda haka ni ina ganin ba zan yi imani da ita ba. Ji'tul arsaka, shi yasa na ga zuciyata bata karbu ba, bata karɓi lamarin nan ba, na zo in gadin ka, in an ka dugu dugu in yi aiki ni ma. To kuma ba a yi hakan ba. Qala lahu Rasul sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, to na gode, na gode wannan tunani naka, kai ma Allah ya kare ka, Allah ya kare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Abu Ayyub al-Ansari addu'a. Kaga addu'a kan addu'a kenan. Ga addu'a wadda ta shafi kakannin kakannin saboda masoya manzon Allah ne, kuma ga irin yanda yau manzon Allah. Shi Abu Ayyub al-Ansari lokacin da manzon Allah ya tare a Madina, ai a lokacin ma akwai bene a Madina, shi yana sama, manzon Allah yana ƙasa, sai ya ce ai ko ba zan iya hawa sama, annabi yana ƙasa ba. Yayye da manzon Allah ya hau sama, bai hau sama ba. Lokacin ma da wani ruwa ya bare a katifa, in ba ku manta tarihin ba, wani ruwa ya bare a saman bene, shi da matarsa sai ya ga katifa yake tsatsane saboda kada ruwa ya disa fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya ce Allah ya kare ka. Qala lahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, harasaka Allah fi dunya wal akhirah. Manzon Allah ya ce Allah ya kare ka duniya da lahira. Sai gashi Abu Ayyub al-Ansari a yanzu kabarin sa ma gadin sa ake yi. Kabarin sa a yanzu saboda addu'ar manzon Allah gadin sa ake yi. Abin da ya abuko lokacin da su musulmai suka je wato Constantiniya suka yi yaƙi. To lokacin da suka yi yaƙin, a lokacin shi Abu Ayyub al-Ansari ya samu shahada. To bayan ya samu shahada za su binne shi, sai sarkin garin yake cewa aikwa ba kwa tunanin kar mu zo mu binne, mu tone shi kuma mu ƙone gawa? Sai sarki wato jagoran kwamandojin yaƙi musulmai ce, aiko in kuka ƙone wannan gawa ko kuka tone shi, to sai mun tada garinku gaba ɗaya, farkonsa da ƙarshensa mun ƙone shi. To wannan ta sa sai suka firgita, sai suke gadin wannan kabari na Abu Ayyub al-Ansari. Har yanzu a inda kabarin Abu Ayyub al-Ansari yake gadinsa ake, kamar da yadda Shehul Islam yake faɗa a nan. Kuma Abu Ayyub al-Ansari ya yi wafati ne shekarar manzala da hijira shekara ta 52 ya yi hijira. Saboda haka suka kare kabarin nan, kuma ya zamana wani abun mamaki su mutanen garin duk lokacin da aka yi fari Na wahala a garinsu, kawai zuwa suke su buɗe wannan kabari, ma'ana su inda ba su tone shi ba, kamar yana cikin kubba ne, sai su buɗe shi haka ya kalli sama ta haska shi. Idan sama ta haska shi sai ruwa ya zo saboda tabarruki. To ya kabarin ubangidansa kuma da ya jilo juri kenan, sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka ainihin ya zo a cikin siyar ta Alamin Nubala daga wato Asma'i, haka ya kawo. Kuma Imam al-Hakim ya kawo a cikin Mustadrak daga Abi Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da Sayyida Safiya, abin da ya abku ya abku shi Abu Ayyub al-Ansari ya zo da takobi dan ya nuna gudunmuwarsa ga manzon Allah. Wannan hadisi ne na 2861 a cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, kamar yanda ya zo a nan. To kaji yanda al'amari yake, shine kullu daulatin tawallat, duk lokacin da wata daula ta jibinci shugabancin garin da aka binne Abu Ayyub al-Ansari, idan sun yi haka, labudda an yi akuzu askariyan, sai sun ɗauki sojoji na musamman masu gadi don su gadin kabarin Abu Ayyub al-Ansari. Mai yasa? Saboda annabi ne ya masa addu'a, zuwa ya zai kare annabi, ya ce to Allah ya kare ka. A nan karatu ya sake dawowa kenan, duk abin da kai wa halaran manzan Allah sai Allah ya maka. Idan kai wa halaran manzan Allah hidima da soyayya da ƙauna, to za ta ƙaunace ka kuma sai ta saka ma. Wannan shine abin da yake nunawa a nan. Don kullum abin da karatu yake nunawa, shi ba Alƙur'ani shine babbar mu'jizar manzan Allah. Shi Alƙur'ani babbar mu'jiza ce ta sayyidina Rasulullahi. Manzan Allah sahibul mu'jizati ne, yana da mu'jizozi da yawa, la tu'addu wa la tusa, kamar yadda za mu samu a cikin sai Taysirul Usul, wa ta'dadu ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushiru ushir ma fi sa'i. Wato mu'jizozin manzo Allah suna da yawa, Alqur'ani ɗaya ne daga cikin, amma shine babba. Akwai da su bugo ruwa a hannu, akwai magana kukan wato raƙumi da kawo ƙara, da maganar barewa, da maganar kura, da maganar yankanken damo, da kukan kututturen dabino, da tasbihin tsakuwa, da tasbihin abinci, da waiwaye baya yi yana ganin baya kaman gaba, kwarkwata ba ta hawa jikinsa, kuda baya hawa jikinsa, duka dai haka zaka ji mu'jizozin manzo Allah la tu'addu wa la tusa. To Alqur'ani dai shine babba. Akwai magana su tsagewar wata cikin Alqur'ani yake, akwai magana Isra'i da Mi'raji a cikin Alqur'ani wannan yake. To saboda haka Abu Ayyub al-Ansari sai zamana wannan mu'jiza ta annabi ta addu'a ta tabbata gare shi, ana gadin kabarinsa. Dufina, an binne shi ne lamma jahada sahaba, lokacin da sahabbai suka yaƙi ƙasar nan ta Kastantiniya, istushi da sai shahada, suka binne kabari, suka wato za su sa shi. Sarkin garin sai yake tambaye su dalili, sai suke gaya masa cewa jagoran su ne kuma sahabi ne na sayyidina Rasulullahi. Sai suke cewa ba kwa jin tsoron kada mu tone shi mu ƙone shi? Sai suke cewa aiko idan kuka yi musu haka za mu kashe ku daga farkon ku har ƙarshen ku. To wannan ce ta sa ya zama na shi kansa gadin gadan sa ake, shi kansa gadin gadan sa ake, gado nake nufi, gado, ana gadar gadin. An gane Hausar? Yawwa, gado daban, gadi daban. An gaji gadin kabarin Abu Ayyub al-Ansari. Ina fata an gane. Yawwa, shine abin da Shehul Islam yake kawo mana a nan. Allah ya kara masa yadda. Amin. Shine falan ma sami'u haza ja'alu harisan, da suka ja sai suka sanya mai gadi Allah kabari akan kabarin ya rusuhu baqiyat tilkal al'adatu ila yawmina hadha. Shehul Islam ya ce wannan al'ada sai ta wanzu har ya zuwa yau. Saboda me? Bid'awatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'ar manzon Allah ce. Fa aminu man ammantahu fa hawa aminun wa ta'minu abdin min siwa ahmadin galat. Ce ne min amin, wanda kace masa amin ya amintu. Duk wata amin din da ba ta manzo Allah ba, to ai galatsi ce, za ta karɓi ko ta ki karɓuwa. Amma shi annabi in ya ce amin shikenan Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Shine abin da yake kawowa. Falamma raja'a ar-rasul, Shehul Islam ya koma da kai cikin maganar wato daga Hudaybiya kenan, ko daga Khaybara ko. Falamma raja'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallama ila al-madinati ma'ahu Safiya, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina wato tare da wannan ainihin ummul mu'minina, da ya dawo daga ainihin Khaybara tare da musulmai, wato ya dawo da ita sai da Safiya yar Huyayyu dan Akhdab, ista'azanahu ahadun min sahaba. To akwai wani sahabi, shi sahabin dan Makka ne, ya musulunta kuma yana hannun annabi, kuma da shi aka je yaƙin.
Shi wannan sahabi sunansa Hajjaju ɗan Aladu, sunan sahabin kenan. To bayan an dawo daga Khaibara an samu ganimomi da yawa. To shi Hajjaju ya bar dukiya da yawa a Makka, kuma ya rasa yadda zai je ɗauko ta, kuma matarsa tana Makka. Sai ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ina da dukiya da yawa a Makka, to amma na rasa yadda zan ɗauko ta. Ya Rasulullahi, kai min izini, duk abin da zan faɗa a kanka in na faɗa ya zama na babu laifi. Manzo Allah ya ce ba ka je, duk abin da zaka faɗa na yadda babu laifin. Saboda haka ya riƙe wannan. Da ya zo maka sai ya samu manya-manyan Qurayshawa, ya ce kai in ba ku labari mana. Suka ce wani labari zaka ba mu? Sai ya ce ai mutumin naku, wato manzon Allah kenan. Kaga nan tunda da izini ne komai zai iya faɗa, tunda annabi ne ya izinin. Ya ce ai mutumin naku ya je ya zo Kano Khaibara, sun yi fata-fata da shi, sun yi fata-fata da sahabbansa, yanzu ba su da kokobo, ba su da sisu, ba su da komai, ba su da komai na dukiya. An kame sahabbansa tare da cewa ba Khaibara nasara aka samu ta hannun Sayyidina Aliyu. Amma tun da shi dabara zai, ai akwai Nu'aym bin Mas'ud wanda a yaƙin Ahzab, ai shi ma da dabara irin wannan annabi ya masa izini. To shi ma wannan Hajjaju dan Aladu sai ya samu waɗannan gingima gingima kafirai na Makka. Bayan ya zo ya ce ai an gama da shi, ya ce an gama da shi, ya ce an gama da shi, ba shi da komai yanzu. Kayan sahabbansa ma duk mutanen Khaibara sun ƙwace, yanzu ma gwanjan kayan sahabbansa ake a Khaibara. Sai na gani daman ba yadda ne da shi ba, sai na ga to zan zo in sayar da kayayyaki na, in sayar da kayayyaki na saboda jan ɗebi garaɓasa gwanjan kayan sahabbai. Suka ce ya yi kyau, madalla madalla. Manyan garin suka zo suka nemi masu saya, aka sayar da kuɗi da yawa. Saboda haka da Abbasu ya ji haka, shi Abbasu kada mu manta ya musulunta tun a yaƙin Badar, a cikin mutanen nan da aka kama guda 70. To a cikin Makka har yanzu akwai waɗanda suke musulmai ne. To Abbasu ga ƴan uwantaka kuma gashi ya sallama annabi. Saboda haka sai ya ji wannan labari, sai ya zo ya samu Hajjaji ya ce kai me kake faɗa akan lamarin Muhammadu? Ya ce to baban Fadali, zan gaya ma gaskiyar lamari, amma da sharaɗin za ka rufa min asiri. Ya ce me za ka faɗa? Sai ya ce magana gaskiya, Muhammadu ya samu nasara mai ƙarfi a Khaibara, an samu dukiya mai yawa. Ni dai kaji da izini na zo na faɗi wannan, amma karka faɗi cewar ga abin da na faɗa sai bayan na tafi, sai bayan kwana 3. Abbas ya ce to ba matsala. Shi kansa wannan mutum da ya zo gurin matarsa bai gaya mata gaskiyar lamari ba, domin ita ya fara da gayawa, to labarin yawa gari kowa ya ji. Sai da ya zo ya sayar da kayansa gaba ɗaya, ya sa kuɗinsa a aljihu tsab. Bayan kwana 3, to su musulman cikin Makka da suka ji labarin annabi ya samu karayar yaƙi, sai hankalinsu ya tashi, suka shiga cikin firgici na tashi hankali. Su kuma kafiran sai celebration suke kawai, saboda me? Saboda ai an samu nasara. To bayan kwana 3 nan, bayan ya tafi, sai Abbas ya je ya yago wani mayafi, ya to yana tafiya tinkis tinkis a gajiye. Sai su waɗannan kafirai suke cewa wani irin kai ba za ka daina wannan bakin cikin ba ne, kaza kaza. Sai ya ce to wurin buga muku wani abu, shi ba Muhammadu ya samu nasarar da bai taɓa ma samun ta ba a yanzu a Khaibara. Sai ka ce waye gaya ma wannan labarin? Ya ce wanda ya kawo muku wannan labarin shi ya gaya mun wannan labarin. To kaji yanda shi wannan sahabi shine abin da Shehu Islam zai kawo mana nan. Na dan kawo muku ne ita ɗanɗano jiran rabo, saboda ku riƙe. Yauwa, saboda ku riƙe aka yi haka. Shine abin da Shehu Islam yake cewa daga cikin sahabbai yake cewa ista'azanahu ahadun min as-sahabati, shine karatun ai. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah, mun gaya muku sunansa. Qala lahu ana li amwalun wa iyalun fi Makka, shine karatun. Yace ni ina da iyalai kuma ina da dukiyoyi a Makka. Uhibbu an ta'zina li fi kayfiyati ahsulu ala amwali, ina so kai min izini cikin abin da yake hakikanin yadda zan je in sadu da dukiyata, wa arji'u, in dawo saliman, ina so in je in dawo lafiya lafiya. Ai a lokacin an ce zai je da ƙarfi dan ya ɗebo dukiyoyinsa, ai ba za su yadda ba ya dawo lafiya lafiya. To ya nemi izinin manzo Allah, shine an aqula ma shi'tu, ina so in faɗi abin da na ga dama. Qala lahu rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi qul ma shi'ita, na baka dama komai ma faɗi.
Faja ila Makkata wa qala li Quraish, ya zo Makka ya ga Quraisha, ala ukhbirukum bima kana, shine abin fa da na faɗa, shine ba ku labari abin da ya kasance mana. Qalu wa ma huwa, suka ce me? Ya qala Muhammadu lamma kharaja min indikum, shi Muhammad da ya fita daga garin, kaga ba zai ce Rasulullahi ba, saboda in ya ce Rasulullahi za su fahimta. Saboda haka ya ce ai Muhammad da ya fita daga gurin ku, atala Khaybara, ya je Khaybara, wa qatala mai yake su, wa qutila qaumuhu an akiri, gaba ɗaya sabban su don an kashe su, an karya su, sun karye dukiyoyinsu duk an ƙwace, kamar da yadda muka yi magana. Yanzu ma sayar da dukiyar ake cikin sauƙi. Wa ana uhibbu an ajida shay'an min ad-darahim, ni yanzu abin da nake nema ɗan kuɗaɗe kawai nake so in samu na sayar da kayayyaki na nan. Faƙamo, sai manyan suka tashi ma'ahu wa ba'u, suka sayar da kayan su, suka masa ma aikin. Eh, kaga wannan 419 ce mai kyau halattacciya. Eh wallahi alaga ta mala. Saboda haka ya musu dabara, suka taimaka aka sayar da kayayyakinsa da dukkan durorinsa, ya tattara dukiyarsa kawai ya dawo gurin manzo Allah. Fa sami ala Abbas bi hadha al-khabari, sai Abbas ya ji wannan labari, wa ta zo ya same shi, ya ce kai ya kake faɗa wa manzo Allah haka ya haka haka? Sai ce kwantar da hankalinka, ya ce ka ɗaukan man alƙawari ba za ka tona man asiri ba, kamar dai yanda karatu ya gabata. Yan uwa, Shehu Ibrahim ya kashi a nan ne, mun gane ko? Shine akhbaruhum alqadiyata. Shi Abbas a ƙarshe ce wanda ya baku wannan labarin shi ya gaya mun wannan labari. Wannan hadisi wato Imam Ahmad ya kawo shi wato a cikin musnadinsa, hadisi na 11,960 daidai. To ita wannan ganima ta Haibara wadda sahabban manzan Allah suka samu tare da manzan Allah, shine wadda Allah yake cewa fa'ajjala lakum hadhi, sai Allah ya ba ku, ya gaggauta muku samun wannan ganima ta Khaibara, wa kaffa aidiyan nasi ankum, kuma Allah ya kame hannun wato waɗannan Yahudawa da kuka bari a Madina, ya kame hannunsu daga gare ku. Wali takuna ayatan lil mu'minina, saboda wannan din ya zama izina, aya, domin ita aya ba na nufin sai aya qur'aniya ba, abin da zai zama wa'azi ma zaka ji Allah yana cewa inna fi zalika la'aya. Idan an ragargaza wasu kafirai saboda bijirewa annabawansa da suka yi, sai Allah ya ce to inna fi zalika la'aya, wannan ba aya ce in kuna da hankali. To saboda haka wannan abin da aka yi dan ta zama aya ga mu'minai. Wa yahdiyakum, kuma Allah yana so ya shiryar da ku siratan mustaqima, tafarki wanda yake madaidaicin tafarki. Allah ya ce
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah yana gaya wa sabon manzan Allah gaibu, nan gaba za a yi muku kaza. To Alqur'ani yana da wannan, ya faɗi gaibun kuma gaibun sai ta zo. Shi gaibun ma da Alqur'ani zai faɗa, sai ya gaya wa kafiran ya ce sai kun ce kaza, kuma dole su faɗa saboda mu'jiza ta Alqur'ani. Ah, sai qulu sufaha'u minan nasi, kaga lokacin ba ai ba, abu ne wanda zai afku nan gaba. Allah ce sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatin allati kanu alaiha. Wawayen mutane za su ce me yasa sahabban manzo Allah da manzo Allah suka bar alƙiblar da suke kai? Kuma da za su cije su ce tunda suna ƙaryata Qur'ani, ce to tunda Alƙur'ani ya faɗa to ba za a faɗa din ba, ba su isa ba wallahi, sai sun faɗa. Yauwa, to saboda haka Allah yake alƙawarta wa mu'minai, yake cewa wa ukhra, akwai wasu ganimomin ma da yawa, lam taqdiru alaiha, ba ku samu wato ikon zuwa gurin ba, amma kad ahata Allahu biha, Allah ya san wannan ganimomin za ku je gurin su. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah ya tabbata mai iko ne akan komai. Zakara fi hadhihi sura Shaykhul Islami wasu Abdul Anami ce kaga a wannan sura Allah ya ambata inna fatahna laka fatahan mubina, mu muka yi maka buɗi, bayyanannen buɗi. An wannan dai sura wa fatahan qariba, akwai fatahun mubinun, akwai fatahun qaribun, akwai Fathul mutlaq. Wato iza ja'a nasrullah ita ta zo ba ta yi mutlaqi, amma ita suratul Fatai ta zo da fatahun mubinun, ta zo da fatahun qaribun, fatahun mutlaqun kuwa yana cikin iza ja'a nasrullahi wal fatuh. To wannan sura ta kawo fatahun mubinan, ta kawo fatahan qariban huna. Wa zakara fi suratul Nasri, Allah ya ambata a cikin sura Nasara, wato sura iza ja'a kenan.
Wadda ita sura ce wadda ta zama ƙarshen surori a cikin surorin da aka sauko manzon Allah, ba aya ba. Akwai aya irin su al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wasu masana sun ce ita ce aya ƙarshe, ita ce aya ƙarshe. Amma sura iza ja'a nasrullahi, ko sun ce ayar wata yawman turja'una fihi ila Allah, ko ita ce aya ƙarshe. To ala ya halin da ya ta wannan suratul nasri sura ce ta ƙarshe wadda manzo Allah har wato assignment ya bayar akan ta. Lokacin da aka saukar da wannan aya, me ake nufi? Wasu duk su ba da amsa ba, amma wasu daga cikin ƙananun sahabbai ma sun ba da amsa akan ta, suka ce tunda alqur'ani ya cika to tafiyar manzon Allah ce ta zo. Shehul Islam yake so ya shigar da mu cikin bayani akan futuhatu kenan. Idza jaa nasrullahi wal fatuhu, ita ce al fatuhu ala salasi marahila. Shi fatahi akan matakai guda uku ne. Fatahun qariba, akwai fatahi na kusa, fatahun mubina, akwai fatahi bayanane, wal Fathul mutlaq, akwai fatahi mutlaq. La budda min al fana'i fil af'ali, wato akwai af'alu da sifatu da zatu. Fana'i fil af'ali wa fana'u fis sifati wa fana'u fis zati. Wato falana fana'atun, kamar yadda Shehu Tijjani bin Usman yake faɗan nan, falana fana'atun ɗin nan, fana'o'in nan da yake faɗa, fana'i a cikin af'alu, fana'i a cikin sifatu, fana'i a cikin zatu. Yace al fana'u fil af'ali fatahun qaribun, shi fana'i a cikin af'alu fatahi qaribi ne. Wal fana'u fi sifati, amma fana'i a cikin sufofi fatahi mubine ne. Wal Fathul akbar, Fathul akbar huwa al fana'u fi zati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Hudaybiya, na sake koma dai saboda maganar dai mafarkin nan akan sura take magana da kuma abin da ya biyo baya, abin da aka samu. Saboda haka waɗannan 'yan ganganau da aka turo mutum 200 ɗin nan, wanda an ma kama su an kai manzan Allah su, ya ce ba yaƙi ya zo ba, a sake su. Ai wannan ta sa wasu su, kamar da muka karatu a jiya, sun sallama a lamarin annabi tun a lokacin. To Allah sai ke cewa to ai da kafiran ma a lokacin da kuka zo Hudaybiya din kuka tsaya da duk alƙawurrukan da kuka yi da su ko suka yi muku alƙawurra na wayo a zahiri da dabara da cuta, amma ya zama nasara, ko da sun fito a lokacin su ce za su yaƙe ku, ba za su samu nasara ba, saboda nasarar ta Allah ce kuma ya ba ku ita. Domin yana daga cikin wato yaren Ƙur'ani, fahimtar ulumul Ƙur'an, duk inda kaga Allah ya ambaci nasara to sai ya ambaci kansa, nasara ta Allah ce. Wa man nasru illa min indillah, iza jaa nasrullah, haka zaka ji Alƙur'ani yana faɗa. Shine wato yake cewa walau qatalakum alladhina kafaru, da a ce kafiran nan ma sun yaƙe ku ɗin bil Hudaybiya, a Hudaybiya, lawalawul adbara, wallahi da sun juya a guje, ba za su iya gaba da gaba da ku ba. Sun malayi juna waliyan, kuma idan sun yi haka ba za su samu majibincin lamari ba, wala nasiran, ko mai taimako gare su.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Sunnatallahi, wannan wato za ku yi nasara ɗin nan bayan kun sha wahala ko bayan an bakanta muku rai sannan nasara ta zo, to wannan sunnar Allah ce. Sunnar Allah, idan bawa ya sha wahala ya sha gwagwarmaya, daga ƙarshe sai ya samu nasara. Haka sunnar Allah take. An gane ai. Wato wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sunnar Allah ta nuna duk waɗanda suka yi ƙoƙari suka dage za su samu abin da suke nema. Zahirin ayar lanahdiyannahum subulana a aikin Allah take. Wanda suka dage suka yi ƙoƙari a cikin lamarinmu za mu shiryar da su tafarkinmu. To wannan tafarkin namu a zahiri, ji Allah, addini kenan. Amma wannan aya da muka ja ta wallazina jahadu tana umumi fa ga dukkanin komai ma. Duk abin da mutum ya yi ƙoƙari ya dage a cikinsa zai samu nasara a cikinsa. Sana'a ce ka dage a ciki ka daɗe, ba da ka fara wannan buni-buni ka samu matsala ba sai ka canja wannan, can ma za ku gamu da Allah.
Can ma sai kun gamu da shi. Duk abin da kai ƙoƙari ka dage za ka samu nasara a kansa. Ne wa man qara albaba walajja walija, wanda ya kwankwasa ƙofa ya dage to zai shiga. An ce wani bawan Allah ya je neman karatun Alkur'ani bai samu ba, ya daɗe yana bugawa bai samu ba, sai ya dawo kamar zuciyarsa ta karaya. Sai zai samu wasu mutane suna jan ruwa haka a gefen a rijiya. To ka san ita rijiya wadda ake ja da guga da igiya, ana sa wani itace a gefenta ko ƙarfe. Sai ya samu igiya ta yanka wannan itace na dabino. Ka san ko itacen dabino babu mai ƙarfinsa, amma idan aka gicciya shi a gefen rijiya, yau da gobe igiya sai ta yanka wannan itacen. Igiya ba wuka bace, igiya ba wani abu ba ne, amma yau da gobe wannan yanka wanda ya ga igiya ta yanka itacen dabino, sai ce to lalle sai na koma neman karatun nan kuwa. Kuma da ya koma ya samu. Haka wallazina jahadu ta fito a nan. To haka a sana'o'i, haka a rayuwa, musamman ga matasa da muke cikin su kullum, na jan hankali da dagewa da ƙoƙari. Duk wani abin da ga ya baka sha'awa an burge ka, to ba a rannan ya samu ba. Duk abin da ya baka sha'awa ya burge ka, kaji ina ma da kai ne, to ba a rannan ya samu ba. A sana'a ce, a kowace mu'amala kuma. To saboda haka dagewa, wato idan aka dage aka samu nasara, to wannan sunnar Allah ce. Nasarar manzan Allah da Allah ya bashi sunna ce ta Allah, sunnatan lahi, sunna ce ta Allah. Qad khalat min qabl, daman ta gabata tun kafin haka. Min qabl, kaga ita min harfi jarri ne, amma malam sai inda kaga qablu ana gama abin da ya wuce baya, tana ba da labari ne. In aka ce ba za a ce min qabli ba, in aka ce min qabli to abin da zai zo nan gaba ne wato, amma min qabli ana baka labari ne wani abu. Shine walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka samu canji kuwa ba a cikin sunnar Allah. Allah baya canza sunnarsa. Wato ka gano idan an bi ka'ida kaza za a samu kaza, sunnar Allah ce. Idan ma ka bi wannan ka'idojin kaga abin ba a samu ba, to daman shi din haka yake. Allahu na fata fahimta. Muna shan karatu a ƙasa, musamman karatunmu na ƙasa, akan al'umma a fahimci mecece sunnatul lahi. Ka san fa akwai sunnar Allah, akwai sunnar manzan Allah, sannan kuma akwai sunna ta bayin Allah. Sunnar Allah abin da ya so yake yi, wanda ya bi shi, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin din da ya faɗa, to a nan sunnar Allah ce. Mutum ya kama aiki cikin wahala daga ƙarshe ya samu nasara, sunnar Allah ce. Allah ya tawo ya tattaro bawa cikin shi ba shi da yawa, ko maraya ne ko talaka ne, daga ƙarshe Allah ya kawo masa fituhatu, to wannan sunnar Allah ce. Ka kula da duk masu wato fina-finai, duk masu fina-finai suna ɗora fina-finansu ne akan sunnar Allah, suna ɗora fina-finansu ne akan sunnar Allah. Abinda ake nufi a nan sunnar Allah, idan ka ga an nuna ma wani fim ana yi, wani yaro ne mahaifiyarsa ta mutu a cikin gida, ko an saki babarsa a cikin gida, sai kishiyar babarsa take azabtar da shi, azabar yau ta fita jiya, ta gobe ta fita ta shekaran jiya, ana azabtar da shi. Kana cikin wannan kallon sai ga a ƙarshe wannan da ake wahalarwa ya zo a matsayin wani babban Alhaji, wani babban mai kuɗi, ya zo ya yi mata gida. Ita wannan mai cutar da shi ɗin fa, ita mai cutar da shi ɗin ya manta, wai ya manta abin da ta masa, ya haƙura. Ya zo ya sai mata danƙareren gida, ya sai mata danƙareren mota, ya kai ta haji, har kaga a cikin fim ɗin tana kuka, to ka tashi an gama. An gama. Haka al'amura yake na sunnar Allah, haka al'amura yake na sunnar Allah. Saboda haka da kaga ƙarshen al'amari irin wannan, to haka Allah yake tafiyar da bayi. Duk mutumin da ya ga an tsane shi, ana wulakantar da shi kuma akan gaskiyarsa, to ka saurari ƙarshen fim ɗin rayuwar. Dan ita ma fim ce gaba ɗayanta, sai ka samu waɗanda duk suka yi ƙiyayya sun ji kunya. Haka lamari yake, shine sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka samu canji kuwa a cikin sunnar Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Cikin juye-juyen lamarin Allah, Allah ya ce huwa allazi, shine Allah da kaffa aydiyakum ankum, Ya kame hannun kafiran Makka daga lamarinku, ya kame hannunsu ba su afka muku ba. Lamma arada Ikrimatu wa jama'atuhu an yuharibu jayshar Rasul sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Ikrimatu dan Abi Jahil kafin ya musulunta da shi da wanda ya yi wa jagora suka so su afka wa rundunar manzan Allah, kaffallahu aidihum, Allah sai kame hannunsu bai samu dama ba, domin da sun so su kai wa sabon manzan Allah farmaki na kwab ɗaya. Shine akhazuhu, sai gashi sabon manzan Allah akwai Khalid dan Walid a ciki wanda ya kira Asadullahi, ya kama su gaba ɗaya. Wa kaffa aydiyakum anhum, kuma sai Allah ya juya ba ku yi musu komai ba, domin a ƙarshe annabi ya sake su. Shine wa kaffa aydiyakum anhum din kenan, su an kame hannunsu daga gare kuma an kame hannunku daga gare su. Lamma utiya bihim ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka kamo waɗannan kafirai su 200 aka kawo su gurin manzon Allah. Shine sarrahum, annabi ya ƙyale su, wa kalla sabilahum, annabi ya ce ya bar su. Kaga Allah ne ya kawo wannan hikima. Bi badani Makkata, wato a inda kuka zo cikin shiga Makka, wato gurin Hudaybiya dan Allah sai kira ta badani Makka, wato a inda kuka tsaya gurin Hudaybiya ɗin nan. Min ba da an alfarakum alaihim, bayan Allah ya ba ku nasara a kansu, tunda ai ku kuka kama su. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya tabbata mai gani daga abubuwan da kuke aikatawa. Allah ya ce:
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Su dai waɗannan kafirai na Makka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke gaya sai na Rasulullah ya kame hannunsu daga sahabbai, kuma ya kame hannun sahabbai da umarnin manzo Allah daga gare su. Yace humul ladzina kafaru, su ne waɗanda suka yi kafirci ba, wasaddukum, kuma suka hana ku anil masjidil harami, suka hana ku shiga masallacin harami, gashi kun to za ku yi umara ɗin nan. Wal hadaya ma'kufan, hadaya da kuka to da ita na dabbobi gashi an tsare su a nan gurin. Annabi yayi aski, yayi tahalili, yayi komai, ya soke ainihin tagoyinsa. Wato wal hadaya, hadaya ɗin nan ma'kufan ababan tsarewa ne, an ya buluga mahilla, ba su je inda ake ainihin soke su ba na asali a al'adance. Wa huwa al haram, shine harami na Makka. Wa man sudda, daga yanzu duk wanda aka hana shi zuwa umara bayan ya tafi sai aka tsare shi a guri, to ya tsaya a nan ne inda zai yi a umararsa. Allah ya ce walau la rijalun mu'minuna, mun so mu muku izini ku je ku yaƙe su tun a lokacin, ba dan akwai mu'minai a cikin Makka ba a lokacin, tunda akwai masoya annabi musulmai mu'minai a cikin Makka a lokacin, to ba dan su ba, ku kanku ba ku san su ba. Wani sa'un mu'minatun, ba dan mu'minai mataye ba suna cikin Makka, mawjuduna bi Makkata ma'al kuffari, suna nan gauraye da kafirai, suna nan gauraye. Aka ce za a yaƙi Makka gaba ɗaya, to sai a yi kuɗin goro da musulman ciki da muminai da kuma kafiran, sai a ce duk an yaƙe su, ga su kuma su a ciki akwai masoya annabi. A nan Alƙur'ani yana nuna mana yin kuɗin goro akan wasu abubuwa ba shi da kyau. To akwai lokacin da wani mai barna zai zama kadangaren bakin tulu, a kas tulu kuma a bashi ya ɓata ruwa. To a cikin Makka akwai musulmai muminai, Allah ya ce to ba dan su ba, shine lam ta'lamuhum, ba ku san da su ba, an tadawun, kar ku je ku afka musu a kashe su tare da kafirai, a musu kisan kuɗin goro. Kuma da ba dan su waɗannan muminai ba, la'azina lakum, da Allah ya muku izini fil fatahi tun a wannan lokaci. Wato idan kun yi haka ko ba ku san da su ba, wato sibakum minhum ma'arratu, sai laifi ya tabbata a gare ku tunda kun kashe musulmi ko kun kashe mumini bi gairi ilimin, ba tare da sanin da kuka yi ba akwai muminai ko akwai musulmai a ciki. Li'annakum lan tash'uru bi islamihim, domin ku ba ku san akwai, kun gane musuluncin su ba, ku gane sun musulunta ba. Da a ce kun san su za a ware, to da sai a ba ku izini su waɗannan musulmai muminai su ware.
Idan suka ware, la'azina lakum fil fatahi, tun a lokacin sai a muku izini ku je ku fito makata. Inna Allaha radda rasula yawmal Hudaybiyya, manzo Allah ya mayar da manzo Allah ranar Hudaybiyya saboda kada ya shiga cikin Makka lokacin da aka ce an kama Sayyidina Usman, ya zama yaƙin da za a yi an taba da musulmai maza da mata. Shi yasa Allah ya ce da manzon Allah a koma. Shi yasa da Sayyidina Umar yake tambayar manzon Allah ya za a koma, ya ce Allah ne ya ce a koma. To shi Allah masani ne, ya sa akwai muminai maza da mata, da annahum lam ya'rifu la ya'rifunahum, domin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun su ba a lokacin da Allah ce to ba dan haka ba, domin shi Allah li yudkhilallahu fi rahmati, ya yi haka ne saboda Allah ya shigar da wanda ya so a cikin rahamarsa, shine li yudkhila man yasha'u fi rahmati kenan, saboda ya shigar da wanda ya so a cikin rahamarsa, kamar mu'minai mazaje da mata da aka faɗa. Law tazayyalu, da za a ce mu'minai din su ja baya, su ja baya a ƙyale iya kafirai, sai iya kafirai. Allah ya ce la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alima, da mun yi azaba ga waɗanda suke kafirci, azaba wadda take mai zafin gaske, shine min ahli makkata. Na azinu lakum, da sai muku izini a cikin ku shiga ku buɗe cikin a lokacin, amma sai muka ce ku koma. To yan uwa, a nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci, da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana, alfarmar sayyidina Rasulullah. Al'ada wannan majalisi tun da an shiga duniya a ɗaki ɗaya, ga lambar waya nan cikin neman gyara, in an so wato a taɓa mu cikin abin da aka je na kuskure a gyara mana, ko neman shawara, ko a ba mu shawara, ko mu ba da shawara ɗin, kamar yadda yake abin ya zama sunnar zamani a yanzu. Lambar waya ita ce 070 36 23 27 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.